Za mu ɗan hararo wani hadisi na Albara ibn Azib, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya ba da labari, ɗaya daga cikin labarai da suke da alaƙa da hayatul barzakh. Hayatul barzakh shine rayuwar da ake yi bayan mutum ya bar duniya, kafin a tada kiyama, al'amari ya zamto an tada shi gaba ɗaya. Mana abin da ya raba tsakanin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira, ita ake kira da hayatul barzakhiyya, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da akwai wannan rayuwar. Haka nan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da akwai ita wannan rayuwar da za a yi, wanda muna fata Allah Ta'ala ka kyautata rayuwarmu kuma ka sa mutuwa ta zamto ta zo mana a cikin imani. Wannan hadisin malamai sukan kawo shi, yana daga cikin hadisai da suka fi shahara da kuma yin bayani da haska ma al'umma yadda rayuwa take kasancewa bayan mutum ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da imanin cewa duk abin da Allah Ta'ala ya ba da labari a cikin Alƙur'ani ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisansa ingantattu, to wannan sawa'un abin yayi daidai da hankalinka ko yayi daidai da tunaninka, ko kana iya gani ko baka iya gani, wajibi ne kai imani da shi. Wannan shine abin da Allah Ta'ala ya fara da shi a farkon Suratul Baqara, da ya ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ce hudan lil muttaqin. To bayanin al muttaqun sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah Ta'ala ya ce wannan Alqur'ani shiriya ne ga masu kiyaye dokokin Allah. Su waye masu kiyaye dokokin Allah? Sai Allah Ta'ala ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sunan da suka yi imani da abin da idan su bai gani ba. Kaga ba wanda ya taba ganin Allah, amma mun yi imani akwai Allah yi. Ba mu taba ganin mala'iku ba, amma mun yi imani akwai mala'iku. Kai, aljani ma ba mu taba gani ba, amma mun yi imani akwai me? Akwai aljani. Haka nan wuta, haka nan aljanna, haka nan maganan siradi, ni'ima a cikin kabari ko azaba, duka wannan abubuwa ne gaibiyat wanda baka gani ba, amma ka yi imani da shi. Saboda me yasa ka yi imani da shi? Wanda ya ba da labarin baya ƙarya, shine Allah subhanahu wataala ko kuma manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suke da fahimtar wai duk abin da ba a riskan shi ta hanyar alhawasul kams, su ne abubuwan da ɗan adam ke iya gane abu da su guda biyar, suka ce babu. Ko dai ka gani, ko ka ɗanɗana, ko ka shinshina, ko ka ji, ko ka taɓa. Su ne alhawasul kams. In aka ce akwai kyamara a cikin masallacin nan, zan ce eh akwai. Me yasa? Na ganta da ido na. Haka ne? Eh, akwai turare a cikin masallacin nan? Eh, akwai turare, saboda na me? Na shinshina da hanci na. Akwai shayi? Eh, akwai shayi, saboda na ɗanɗana da me? Da harshe na ko? Eh, wani ya zo, eh, mun gaisa ma, mun yi musafa, ko na ji maganar shi da sauransu. To suka ce duk abin da ba a gane shi ta hanyar wa'annan abubuwan guda biyar, suka ce babu shi. To kuma kaga wannan zai bayu ga ƙaryata abubuwa da yawa. Daga cikin abin da za a fara ƙaryatawa mutum shine ma a ce mutum ba shi da hankali, saboda ai hankali ba a iya ganin shi ai, ko inda za a tambaye ka a ce ina hankalinka yake, zaka ce eh kana da hankali, amma ina yake? Ba ka iya ganin shi, amma ka yadda akwai shi. To haka nan abubuwan da aka ba da labari wanda ba mu gani ba, to za mu gasganta su saboda wanda ya ba da labarin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah da kanshi subhanahu wata'ala. Daga cikin waɗanda suke da irin wannan fahimtar suna cewa kwata-kwata babu maganar ni'ima a cikin kabari kuma babu azaba a kabari. Kawai in an gama rayuwar duniya shikenan, kawai daga nan an gama. Shi sa an ka ji daɗi a duniya ka more, in baka ji daɗi ba an sha da kai. Eh, suka ce wa qalu ma hiya illa hayatun wa qalu in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suka ce kawai nature ne yake tafiyar da al'amura. Arama idan ayan nan akwai gyara, ba a barin Qur'ani haka. Na wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Na kasa samun natsuwa kan cewa ayar daidai take, amma yanzu na karanta daidai ko? To Allah Ta'ala ya gafarta mana. Suka ce rayuwar duniya ba komai bace, muna rayuwa mu mutu, kuma ba komai yake kashe mu ba, Allah ba ne, ba wani abu ba ne, kawai is a nature ne. In an haife ka zaka taso da mu. Wannan ba ɗabi'ar magabata bace. Manzo Allah ya zauna, sahabbai suka zauna suka yi shiru, Allah ya ƙara musu yadda. Wa fi yadihi audun yankusu bihi al-ard fi al-ard. Manzo Allah yana da wata 'yar sanda a hannunsa, yana ɗan zane a ƙasa, yana tunani. Irin za ga mutum ya zauna shi kaɗai yana tunani, za ga kan ɗan yi Zane da wani abu a hannunsa, yana tunanin wani abin da yake kaiwa ya kawo. Farafa a ra'asahu, kawai manzo Allah sai ya daga kanshi bayan da yayi shiru, sai ya daga kanshi ya kalli sahabbai. Faqala, sai yake cewa: "Ista'izu billahi min azabil qabr marrataini aw thalathan." Manzo Allah ya ce ku nemi tsaron Allah ya ku sahabbaina daga azaban kabari, ku nemi tsaron Allah daga azaban kabari, ku nemi tsaron Allah daga azaban kabari. Yace manzo Allah ya maimaita wannan so biyu ko so uku. To kaga wannan babban magana ce. A wata ruwayar sai manzo Allah yake cewa domin shi kabari shine masauki na farko daga cikin masaukan lahira. Da zaran ka fita daga duniya, ana cire ran mutum, to ya shiga, ya sa kafar shi ta farko a lahira, za a sa shi a cikin kabari. Kuma malamai suka ce dan adam bai taba ganin wani dare mai razani, mai firgici ba irin daren da zaka fara kwana a cikin kabarinka, saboda duk abin da kake da shi a rayuwar duniya an gama, ya ƙare. Za a raka ka ne daga kai sai halinka, sai aikin da ka aikata. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Kamar yadda manzo Allah ke cewa dan adam abubuwa uku suna raka shi: iyalansa, ana kuka baba ya mutu ko dukiyarsa, sannan kuma da aikinsa. Manzo Allah ce biyu za su dawo su bar shi da guda ɗaya, da dukiya da mene, da iyali za su mene, za su dawo. Wani ma aka dawo tun a hanya za a fara rigima. Wani ke cewa wai watan sanil ahibbata ba'da ashrin min al-ayyami lan tarana ihatin min an-nisyan illa lil hibati wa qad sirna izaman baliyat. Yace watan sanil ahibba, masoya da muke tare da su, ana haba haba da kai, ana nan nan da kai, ya ce to za su manta da mu ba'da ashrin min al-ayyam, bayan an yi kwana 10 an fara mantawa, wani ma an yi raye da shi. Sai ce fa mantuwar da suka yi, sun manta da kai ne bi ma'anan mantawa. Yace illa lil hibat, in ka an tuna da kai sai an gari yayi zafi, ya rasa na kashewa, sai ce kai, Allah ya ji kan wani da wani nan da ya taimaka mini, to shine zai tuna da kai fa. Sai ce lokacin da kuma aka manta da mu ɗin nan, wa qad sirna izaman baliyat, mu kuma muna cikin kabari mun riddaddage mun zama kashi. Magana ta gama karewa. Allah ta'ala ka gafarta mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan da yayi wannan magana cewa ku nemi tsaron Allah daga azaban kabari har sau uku, sai manzo Allah yake cewa to da irin wannan ya ku bayan Allah sai ku yi tanaji. Sai ku mene? Ku yi tanaji. Manzo Allah yake cewa idan bawa ya zo lokacin ajalinsa ya zo, mala'iku za su zo masa da siga irin ta mala'iku wanda Allah ta'ala ya halice su. Kuma ɗan adam zai ga mala'ika gani na ido. Shi sa malamai suke cewa duk wanda ya ga mala'ika a gani na ido to ba zai ba da labari ba, sai dai a ba da labarin ya ga mala'ika. An gane ko? Wani ba zai ce ba kai ai bawan Allah jiya da dare mun haɗu da mala'ika ba. A sai dai a ba da labarin ya ga mene? Ya ga mala'ika, ce Allah ya gafarta mishi. To ana cikin haka manzo Allah ce idan mutum ya zo zai koma ga Allah, wa yatihi malakani fa yajlisanihi, bayan an ɗauki ran shi an sanya shi a cikin kabari, ko kuna nan kuna ƙoƙarin ku tona ƙasa kuna zubawa, manzo Allah ce sai mala'iku guda biyu su zo su zaunar da wannan mamacin, za su zaunar da shi. Kuma dan adam duk wannan abin da ake yi fa zai yi kwana da kwanaki yana ganin kaman bacci yake yi, kaman za a ce mishi ya tashi, yana ganin abin kaman ba gaskiya ba ne. To sai ya tabbatar da cewa fa lallai nan da gaske kabarin ne, to sannan zai sallama. Wasu na cewa za ka ga mutum yakan zo, in mutum ya mutu kwana ɗaya kwana biyu, yakan zo ma mutane a mafarki, wani sai ana ta mafarkin shi. To yana nan ne bai riga ya gama shigewa cikin duniyar rayuka ba. Lokacin da ya shiga cikin mutuwa tana ƙara tura shi, mutuwa tana ƙara tura shi, wana wasu na biyuwa, wasu suna mutuwa a bayan shi, ana mantawa da shi. Dan in mutum ya mutu yau ana jin jimamin mutuwar shi ko, to gobe sai a ji wani ya mutu, kila ma wanda ya fi shi kusa da kai ya ƙara mutuwa, wani ma sai ƙara mutuwa. To wanda suke mutuwa a baya suna mantar da waɗanda suke gaba. To har shi ma ran nashi ya sallama cewa fa yanzu fa ya bar duniya ya koma rayuwa ta barzahu. Allah ta'ala ka sa mu je a sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wannan mala'ikun suka zo za su zaunar da shi. Lokacin da suka zaunar da shi, manzo Allah ya ce shi wannan mamacin yana jin takun takalmin waɗanda suka rako shi makabarta, yana jin takun takalmi, an juya an tafi an bar shi. Shi sa malamai suke cewa ba haramun ba ne shiga makabarta da me, da takalmi. Da musulunci muna da wani ilimi da ba a taɓa samun shi a wani addini ba, shine ilimin hadisi. Kuma ilimin hadisi shine a tarkato rayuwar wani mutum wanda tun daga ran da aka haife shi, tun daga labarin zai zo har ran da ya koma ga Allah, komai nashi an rubuta, sai Annabi Muhammad.
Babu wani abu na rayuwar annabi wanda ba a sani ba, an rubuta kuma an kiyaye. Akwai hikimar Allah yi. Ai kaga an yi annabawa da yawa ko? In bacin annabawan da Allah ya ba mu labarin sa a Qur'ani, da ba mu san labarin wasu annabawan ba ma. Mu ɗauki ma ulul azmi min rusul guda biyar. Ai manzannin Allah suna nan da yawa. Alqur'ani ya faɗa mana guda 25, amma jagorori ko kuma manya daga cikin 25 ɗin, ko kuma gaba ɗayan su su ne guda biyar. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai Annabi Nuh. Allah ya faɗe su a ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Suratul Shura, ɗaya a Suratul Ahzab, da ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, da kuma idza kazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Kaga labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da labarin annabi a cikin Alqur'ani, ya ambace shi da kuma nuna yadda Allah ya turo shi. Ba ba da kisar manzon Allah da yawa a cikin Alqur'ani ba, rayuwar shi. In ka ɗauki Suratul Ahzab da Allah ya ba da labarin zamantakewar manzon Allah da iyalin shi ko? Ka ɗauki irin Suratul Ali Imran, aka ba da labarin abin da ya shafi yaƙoƙan da manzon Allah ya. Amma a ce an ba da tarihin manzon Allah ce ɗin tiryan irin yadda aka ba da tarihin Annabi Nuhu, ba ba da shaka Qur'ani ba. Kaga kenan Allah ya san cewa akwai wani abin da zai zo, rayuwar manzon Allah ba ta takaita ba ne kawai lokacin da wahayin Qur'ani yake sauka. Shi rayuwar shi za ta ci gaba da zama abin koyi ne har ya koma ga Allah. Shi sa Allah ta'ala ya sanya wasu mazaje da suka dinga lura da rayuwar manzon Allah, shigen shi da ficinsa, aka nakalto mana duk abin da yayi har ya koma ga Allah subhanahu wataala. To kaga an ba mu labarin Annabi Nuhu, akwai Suratul Nuhu ko a Qur'ani, akwai ma Suratu Hud. Malamai suke cewa an baccin da aka samu Suratu Hud, Suratu Nuh, to da Suratu Hud ce yafi kamata a sa mata Suratu Nuh, saboda yadda aka ba da labarin Annabi Nuhu a cikinta, da labarin shiga jirgin ruwa, da yadda aka halakar da mutanen, da yadda duniya ta kasance bayan nan. Kaga akwai labarin Annabi Ibrahim. Kaga Suratul Anbiya ta ba da labarin Annabi Ibrahim da gwagwarmayar da aka yi da shi ko da wurga shi wuta da aka yi da sauransu. Akwai labarin Annabi Musa. To shi daman labarin Annabi Musa gaba ɗaya Qur'ani ba labarin da ya kai shi yawa. An ambace shi a surori da yawa. Wani lokacin Allah in ya fara bayanin Annabi Musa sai a ɗauki kusan aya 100 ana yi, ana ba da labari, irin Suratul A'raf. Wani lokacin sai a ɗan zuwa ɗan ba da labarin shi a wuce, saboda Annabi Musa ya sha wahala da mutanen shi. Shi sa har ma Allah yake ce masahabbai, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Shi an ce duk annabawan Allah babu wanda ya sha wahalan Annabi Musa, ya sha fama da su. To sai Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu. Mun faɗi Annabi Nuhu, shine Annabi Isa. Kaga Annabi Isa ma malamai suka ce in bacin Alqur'ani ya zo da labarin Annabi Isa, hatta Kirista bai san labarin Annabi Isa ba. Har Kirista. Mu a Qur'ani muna da suratu Maryam ko kaf ha ya ayin sad, zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Daga naka fara ba da labarin asalin tsatson ma Annabi Isa, aka ringa ba da labari. Shi sa lokacin da manzo Allah ya tura sahabbai Ethiopia, nan tamu ta kusa ko Habasha, nan ƙasar Ethiopia, da aka matsa masa sahabbai da cutarwa a garin Makka, suna da rauni, ba a bara kuma dama a ranga mai da martani ba. Sai manzo Allah ya ce to wanda suka yi imani su tashi daga garin Makka su tafi ƙasar Habasha, Ethiopia. Akwai sarki Najashi wanda ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma yana da adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su can. To sai aka tura musu kwamanda, shine Jafar dan Abi Talib. Kuma shi Jafar dan Abi Talib mutum ne mai hikiman magana. In za a tura shugaba, ba a tura wanda yake bai da fasihul lisan ko mana in yi magana a iya sauraren shi. Da ya je, in aka fito a fadan Najashi, fada-fada ne manya-manya na addinin Kirista, to ba zai yi magana a wurin ba, saboda galibi za su iya yin nasara akan Najashi. Ko da yana so ya shiga musulunci, za su iya hana shi ko su kuma su kashe shi. Amma in dare ya yi, sai a je a yi ganawa ta sirri tsakanin Jafar ɗan Abi Talib da wane? Sarki Najashi. Ya ce mishi, kai addinin me kuke yi? Ya ce addinin musulunci muke yi. Ya ce kuma ranka ya daɗe, addinin musuluncin nan fa ya ba mu labarin addinin ku. Ya ce a akwai labarin Annabi Isa a cikin littafin ku? Ce ƙwarai kuwa. Ya ce to karanta mun in ji. Kawai sai Jafar ɗan Abi Talib ya tankwashe kafa, kawai sai ya ɗauko Suratu Maryam ya karanto, ya karanto, ya karanto. Najashi yana ji, Kawai sai Jafar ya ga Najashi yana kuka. Yana Qur'ani ya yi tasiri a ina? A zuciyar shi. Ya ji labarin asalin Annabi Isa a cikin Alƙur'ani. Ya ce kai, wannan wai a littafin kun da ake da wannan labarin? Ya ce ai ana aka samu, ku ji inda ka gani ana aka samu shi. To ya ce ake shiga addinin, ya farka kalmar shahada, amma ya yi asirinci, don in ya ce in aka gane ya musulunta za a mene? Za su kashe shi. Ya ta musulunci, su suna ganin fada ne babba. An ce a lokacin a duniya ma babu wata masarauta da take da ƙarfi ta Kiristoci kamar fadan Najashi. Har yanzu za ka ƙasar Ethiopia Kiristoci suna da yawa sosai. Za ga mutum kamar Balarabe, ka gan shi ya sa alkyabba, ya sa rawani, kuma da katon cross a wuya. Suna jin da wannan kiristancin nasu. To sai lokacin da har manzon Allah ya dawo Madina, lokaci ya yi tsayi, sai Najashi ya rasu. Sai manzon Allah ya ce masahabbai, wani bawa daga cikin bayan Allah ya mutu a ƙasar Habasha, ku tashi mu yi sallah. Annabi na Madina fa, Najashi yana ina? Yana Ethiopia, yana nan Afirka, amma aka mai salatul ga'ib. Gawar shi na can, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallace shi. An ce shine mutum na farko da aka fara yi masalla da wanda gawa bata mene? Gawan bata nan. To kaga Alqur'ani ya ba mu labarin annaba wannan da kuma irin yadda suka rayu. Duka sun rayu ne akan wani addini? Addinin musulunci. To kar ka taba yadda wani abu ya zo ya raba ka da addinin da Allah ta'ala ya turo duka manzannin Allah da shi. To idan ya ce diniyar Islam, ya yi bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya sha. To sai a kira, sai a ji mai kira ya yi kira daga sama cewa an sadaka abdi, amsar da bawa na ya ba da cewa Ubangijinsa shine Allah, addininsa shine musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. To sai a ce lallai bawa na ya yi gaskiya, abin da ya ba da amsa gaskiya ne, kuma tabbas akan wannan ya rayu a duniya. Sai a ce to da mala'iku, tunda ya ba da wannan amsar, to kuma yi shimfiɗa daga cikin shimfiɗa gidan aljanna. Shi yanzu maganan wahala a kabari ta mene? Ta ƙare. Shi yanzu ya shigo gidan ni'ima kenan. Ranan zai shiga, zai fara shiga cikin farin ciki. Duk in ya sha wahala a Najeriya, Najeriya ta mai ɗaurin minti, sama ya kulle, ƙasa ya kulle ko, to ranan zai fara jin daɗi. Ma'ana duk wannan abin an manta da shi. Za a mai shimfiɗa daga cikin shimfiɗa gidan aljanna, za a sanya mai tufafi daga tufafin gidan aljanna. Manzo Allah ce za a ce ma mala'iku su buɗe mai kabarinsa iya ganin shi. To sai a ce kuma a ringa a samu wani indararo, wani taga, wani window daga gidan aljanna, a ringa kawo mai abubuwa na ni'ima a cikin kabarinsa, saboda ya riga ya ba da shaidar nan guda nawa? Guda uku: man rabbuka, ma dinuka, wa ma nabiyuka. Allah ka ba mu ikon amsawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan shine faɗan Allah subhanahu wata'ala da yake cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani. Fa yunadi munadin minas sama, sai wani mai kira ya kira zuwa daga sama. Ma'ana Allah zai yi kira ya ce an sadaka abdi, bawana yayi gaskiya, maganar da ya faɗa haka ne. Fa afrishu lahu, fa afrishuhu min aljanna, kuma shimfiɗa daga shimfiɗan gidan aljanna. Ka san ko a shimfiɗan aljanna ai babu irin ta a duniya ko? Ba wani shimfiɗa da ya kai shimfiɗa irin shimfiɗan gidan aljanna. Waftahu lahu baban min aljanna, ku buɗe mai wata ƙofa daga cikin ƙofofin gidan aljanna. Wa albasuhu min aljanna, likafanin da aka kawo shi, alawayyo da aka siyo aka sa mai a duniya, a cire mai a sa mai likafanin gidan aljanna. Yanzu ya zama ɗan gatan Allah kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yatihi min rauhiha wa tibiha, duk wani abin kayan daɗin aljanna za a dinga kawo mishi yana kwance a cikin kabarinsa. Kala yake cewa fa yaftahu lahu fiha madda basarihi, sai a buɗe ma wannan muminin iya ganinsa a gidan aljanna. To wannan mumini kenan, muna fata Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin bayinka muminai. To ɗayan ɓangaren kuma, tunda ai daman a duniya an rayu ne, akwai muminai, akwai mene, akwai kafirai ko? Akwai wanda suka yi da'a wa Allah, akwai wanda suka saba ma Allah. To yanzu mun ji makomar shi wanda ya bi Allah. To sai manzo Allah ke cewa wa innal kafira, amma kaga kafiri, fa zakara mautuhu qala yu'adu ruhuhu fi jasadi. Manzo Allah ce yana ana sa shi a cikin kabarinsa, kafiri za a dawo mai da ran shi. Ku diba yadda kafirai suke mutuwa. In ka kalla gurin mutuwan kafiri da mutuwan wanda yake mumini ba ma ɗaya ba ne. Wani kafiri in zai mutu sai kaga an ɗaɗɗaure shi, yana ihu saboda ya ga bala'i, saboda bai bi Allah a ina a nan duniya ba. Malamai suke cewa Allah yana da adalci.
Babu wanda kai Allah adalci. Ba zai yi ka ba Allah a duniya ba ka rayu. Shi sa shi mumini a duniya aka ce kamar dan prison ne. Mumini kamar dan prison ne ko? Idan aka samu mutum aka kai shi prison, ko babba ne a ƙasa, aka ce hukuma ta kama shi da wani babban laifi, an kai shi Kuje prison ko? A nan da ake kai manya. An ce an kai ka Kuje, an ka kai girman ka ya kai a prison kenan. To in aka kai shi Kuje nan, ba dai abin da yake buƙata yake samu ba yi. Akwai wanda ake ba su dama kuma suna yin waya ko suna yin wani abu, amma dai ai bai yi kama da wanda aka ce yana yawo a gari ba kawai, bai da wani matsala a kan shi. Damuwa kawai cewa yana prison ma ya ishe shi zama bala'i. To manzo Allah yake cewa idan kafiri ya shiga kabari, sai a dawo mai da ran shi. Bayan an dawo da ran nashi, wa yatihi malakani, sai su ma mala'iku su zo su zaunar da shi. Za su je da shi, man rabbuka, waye ubangijinka? To saboda shi kafiri dama tun gurin amsar ran shi ya riga ya gama ganin bala'i. Malamai suka ce Alkur'ani ya ambata mana Allah ya yi rantsuwa da wasu mala'iku guda biyu. Mala'iku na farko da Allah ya rantsuwa da su, su ne masu amsar ran muminai. Mala'iku na biyu kuma Allah ya rantsuwa da su, su ne masu amsar ran kafirai. A farkon Suratul Nazi'at da Allah ya ce wan nazi'ati garka wan nashidati nashda. Allah ce na rantse da mala'iku masu amsar ran kafirai cikin wahala da bala'i. Shine wan nazi'ati garka. Kai daga jin garka ai ka san akwai bala'i yayi ko? Sai Allah ce kuma wan nashidati nashda, na rantse da mala'iku masu amsar ran mumini cikin sauƙi da lallashi. An ce yadda ake amsar ran mumini har lallashi shi ake, ana cewa na ka yi haƙuri, Allah ta kafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ana cewa Allah ta kafu, ka yi haƙuri, ka ji tsoro ko, wala tahzanu, kar kai bakin ciki, wa abshiru, kuma kai bishara. Me za ka yi bishara da shi? Aka ce mai bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljanna da ake maka alƙawari. Bayan Allah, Allah ya sa mu cika da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafiri in aka tambaye shi waye ubangijinka, kaga shi mumini ya ce rabbi Allah ko? To shi kafiri cewa zai yi ha ha la adari, ban sani ba. Mala'iku su ce baka sani ba. Fa yaqulani lahu ma dinuka, za a ƙara tambayan shi ta biyu, so ake a gama mai tambayan a ji wace zai iya amsawa. Me addinin ka? Zai ce ha ha la adari, ban sani ba. Wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, me za ka faɗa akan wannan mutumin da aka turo a cikin ku? Nan ma zai ce ha ha la adari, ban sani ba. Mala'iku za su ce la daraita wa la talaita, aiko ba za ka sani ba kuma ba za ka iya furtawa ba, saboda baka yi su a ina, a duniya ba. Fa yunadi munadin minas sama, sai wani mai kira ya kira daga sama cewa an kazzaba, yayi ƙarya, tunda ya ki ba da ma amsar. Ai akwai bambanci tsakanin wanda ya ba da amsa ba daidai ba da wanda mene bai ma ba da amsar ba gaba ɗaya. To sai su ce da shi fa afrishuhu minan nar, kuma ya shimfiɗa daga wuta, wa albasuhu minan nar, ku sanya mai tufafi daga wuta, waftahu lahu babu min ila nar, ku buɗe mai ƙofa daga cikin kofofin wuta, fayatihi min harriha wa sumuwiha, guban da ke fitowa daga cikin wuta zai dinga samun kafiri a cikin kabarinsa. Wuta za ta dinga fitowa, bala'i na samun shi a cikin kabarinsa. Allah ka tsare mu. Wa yadiqu alaihi qabrahu, manzo Allah yake cewa shi mumini dama an faɗa cewa za a yarwata mai kabarin shi iya ganin shi ko? To sai manzo Allah ce shi kafiri za a kuntata mai kabarinsa hatta yaktalifa fihi adla'uhu, har sai haƙarƙarin shi sun saba. Wannan haƙarƙarin nashi, wannan zai zo ya shiga cikin wannan saboda bala'in matsewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga nan shikenan zai ci gaba da samun bala'i. Summa yuqayyidu lahu a'ama abkama ma'ahu mizbaratun min hadidin, sai a turo mai wani mala'iki, wani irin mala'ika za a turo mishi wanda yake mala'ika ne baya gani baya ji, ma'ahu mirzabatun min hadid, kuma yana riƙe da wata katuwar guduma ta ƙarfe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law duriba biha jibalun lasara turaba, guduman nan da za a bigi dutse da shi a duniya, da dutsen ya zama gari. To kuma wannan guduman ba fa dutse za a buga ba, kafiri za a buga da shi a cikin kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fayadribuhu biha darbatan, za su ringa dukan kafiri a cikin kabarinsa wani irin duka, yasma'u biha ma bainal mashriqi wal maghribi, In kafirin yana gabashin duniya, misali yana China ko yana can irin yankin China, to wanda yake nan Afirka zai iya jiyowa saboda bala'i kawai ihun shi. To amma inda za a ji wannan ihun, wa zai zauna lafiya? Ai ba za a zauna lafiya ba ko? Wanda yake zaune kusa da makabarta, ai matsala za a samu ai. Kana jin ihun mamata. Allah ya tsare mana imanin mu. Manzo Allah yake cewa kowa yana ji, halittun Allah suna jin wannan ihun nashi, illa thaqalain, halittu biyu da Allah ya hana musu ba za su ji ba. Manzo Allah yake cewa su ne aljanu da wane? Da mutane. Sa'annan a dawo mai da ran shi, in ya mutu a ƙara dawo da ran shi, haka za a yi ta mai bala'i har illa masha Allah. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Wannan shine gaba ta farko a cikin hadisin, wanda kuma na ga lokaci ya ja da yawa. Ina ga za mu takaita saboda in mun shiga ɗayan gabar, wala Allah mu dan mu tsawaita sosai. Kila za a kira sallah, in akwai wanda yake da tambaya sai a yi ɗaya ko biyu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za ka kira sallah ne ko tambaya ne? To bari a kira sallah.